Abin da ya kamata sai mu ɗan takaita mu tsaya nan, saboda koyau ina da wasu 'yan bayanai. Kun san shekaran jiya na yi ishara, na yi magana, amma maganar ta zama abin nan. Tsakaninku da Allah, aqidar Ahlus sunna wal jama'a, in ba manzon Allah ba akwai wanda baya kuskure? To laihina in wani malami yayi kuskure an ka ce yayi kuskure, don Allah an rage mutunci ne, an rage girma ne? To magana ta ne shekaran jiya, duk maganar bata kai minti 3 ba, amma ku je ku ga irin zagi da cin mutunci da miyagun maganganu akan ɗai wani malami ya faɗi wata magana, na ce wannan magana kuskure ta. Don haka cewa wannan to ina nan bisa ga bakata, wannan magana kuskure ta, ba daidai ta ba. In har wani abu za ku yi shine ku ƙalubalance ni game da cewa kuskure na. Don Allah babu abin mamaki a ce Ahlus sunna wal jama'a suna ta'assubanci, ra'ayin riƙau, cewa mallan wani ba a cewa yayi kure. Don Allah babu abin mamaki. Shine maganar da ni siffanta Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya siffanta Aisha bici da Aisha matar manzon Allah, ni ce wannan magana kuskure ta, wannan magana fa ita ɗaya ni. Shikenan sai maganganu sun ka taho, kowa abin da yake cewa daban. Wasu ce to sai dai in akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. To yanzu kenan shi malaman da yake wa gyara, wani abu akwai ƙarƙashin ƙasa kenan ko? Kenan duk malamin da kace yayi kure, kenan akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa tsakaninka da shi. To abin da zai baka mamaki, a bar maganar waɗanda sun kai zagi, sun kai hayaniya, saboda mi? Saboda wanda bai yi maganar ilimi ba bai ko kamata ka bashi amsa ba. Amma abin da zai baku mamaki, ita wannan magana da nace an yi ta kuma kuskure ta, ina nan bisa ga bakata kuskure ta. Amma kun san abin da zan karawa? Menene maganar wai da yayi hannu ce kuskure ta? Shine cewa innaha Aisha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi Aisha ya ce innaha Aisha. Sai ya ce ita ma wannan Aisha bice, ita ma innaha Aisha.
To Hajiya Aisha, kun san kamar yadda sai na annabi yake kallon Aisha yar sai na Abubakar ya ce innaha Aisha, lalle wannan ita ce Aisha. To ita ma wannan innaha Aisha.
Yanzu me sun kai ƙoƙari? Ba ƙoƙarin sun kai su kare shi cewa maganganun da ya ba kuskure na ba. To ina kalubalantar in dai har masoyin Malam Musa Yusuf Asadus Sunna kake, kana kare shi, ina kalubalantar ku ku kawo inda manzon Allah ya ce innaha Aisha. Babu innaha Aisha, cikin aljihun Asadus Sunna ta hito. Don haka dole ku yadda yayi kuskure. Maganar innaha Aisha annabi bai faɗa ba. Don haka masu cewa an yi mai ƙarya, an yi kaza, to shi magana ya ɗauko ya jingina wa manzon Allah, in ya isa ya kawo isnadi game da manzon Allah ya ce innaha Aisha. Abin da ya kamata ku sani cewa wannan matsala ba matsala ce ta rigima ba, matsala ce in an ce kaza tsakani da Allah wannan abu ne wanda ya shahi addini. Don haka in an ce tunda aqida guda ake, don Allah a kawar da kai, to gobe kuma bai kamata wani dan bid'a yayi irin wannan ba, mu zo muna hargowa, don ya zama kungiyanci kenan, ya zama ta'assubanci. Abin da ya kamata ku sani cewa ita wannan magana annabi bai yi ta ba, babu inda manzon Allah ya yi ta. To kuma kun san babu abin da da sauƙi ga ɗalibin ilimi kamar ya kore. In ya kore sai ka ce jahilin banza, ga inda manzon Allah ya yi ta. Annabi ya yi amfani da irin wannan lafazi na ga matarsa Safiya. In ba ku manta ba, hadisi da yake Imam Bukhari ya fitar da shi, haka Imam Muslim ya fitar da shi. Wata rana Safiya ta kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara a masallaci yana ittikafi. Sai manzon Allah ya yi mata rakiya. Bayan ya yi mata rakiya, wasu sahabbai sun ka taso ma hanya, sai sun ka dan tsaya. To a nan ne manzon Allah ya amfani da irin wannan jimla, amma ba ga Aisha ba. In ka koma sai kuma yayi amfani da irin wannan jimla gawa ga Fadima ƴarsa. Kuna fahimta? A ina yi amfani? In ka koma fi Musnadil Bazzar zaka samu wannan hadisin Ali ibn Abi Talib yayi amfani da irin wannan lafazi, dai isnadin hadisin yana da matsala. Annabi yana magana ne akan waɗanda ya hisu. Sai ya ce innaha Fatima bad'atun minni, innaha Fatima bad'atun minni. Ashe gawa manzon Allah ya amfani da wannan shine ga Fatima. Sai dai wannan isnadin yana da rauni saboda wa? Saboda Ali bin Yazid bin Jud'an. To amma akwai riwaya ingantatta wadda ta zo a Jami'ar Tirmizi, wadda riwaya ce ingantatta daga Abdullahi bin Zubair da irin wannan lafazin ta inganta. Idan ka bibici ita Aisha, abin da kawai yake da alaka da ita shine abin da ya tabbata a Musnad na Imam Ahmad. Haka Imam Bukhari ya kawo hadisin, dogon hadisi. Imam Bukhari ya kawo shi Kitabul Manaqib, babu fadadi Aisha. Haka Imam Muslim ya kawo shi Kitabu Fadadi Sahaba, Bayan ya kawo dogon hadisin abin da ya faru tsakanin matar manzon Allah Ummu Salma, ɓangaren Ummu Salma da ɓangaren Aisha. Ma'ana matan manzon Allah an ka samu rabuwa biyu, wasu ɓangare suna ɓangaren Ummu Salma, wasu ɓangare suna ɓangaren Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya kawo rabuwar? Shine duk mutane in za su ba manzon Allah kyauta sai su ɗauka su kai ɗakin Aisha. Don me an yi ƙirda don manzon Allah sadda yake ɗakin Aisha sai a kai kyautar. To abin sai ya taɓa wasu mata cikin matan manzon Allah. Dogon hadisi na a Buhari, haka a Sahih Muslim. To sai Ummu Salma ta yi magana. Lokacin da Ummu Salma ta yi magana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Hamnatu Abi Bakarin. Mi manzon Allah ce inna Hamnatu Abi Bakarin, ma'ana ita diyar Abu Bakarin ta, amma innaha Aisha. Kalubale ga ɗaliban Asadus Sunna in sun isa su kawo innaha Aisha. To kuma in ba ku kawo ba, waɗa mai ya tuban ma Allah ya kawo magana da babu ya jingina wa manzon Allah. Abin da ya kamata ku sani, duk waɗanda sun kai maganganun da waɗanda sun kai zage-zagen, ba wanda ya yi magana ta hankali ta ilimi sai Malam Abu Aisha. Allah ya saka mai da alkhairi. Abin da ya faru, wasu saboda bakar hasada da bakar kiyayya sai suka yi ta ɗauko maganganuna suna haɗawa. Tsakaninku da Allah, so nawa aka samun ɗalibin ilimi yayi magana, 'yan social media su ɗauko wani malami su haɗa maganar su yaɗa? So nawa aka samu irin haka nan? Suna da yawa. To sai wasu sun kai ta tahowa wai dama akwai wata kiyayya, in babu kiyayya kuma an wa Asadus Sunna ƙarya. Amma da Allah yake shi yake zartar da hukunci sadda ya so, sai ya kunyata su. Kun san kunyatawa? Sai an ka samu ɗalibi cikin ɗaliban Asadus Sunna wanda duk wanda yake hawa social media, wannan ɗalibin ya hi zama kusa ga Asadus Sunna sama da su, sai gashi ya hito ya tabbatar da abin da Murtala Bello ya faɗa. Mi Murtala Bello ya faɗa shine cewa Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ya kamanta Aisha Bichi da Aisha matar manzon Allah. Sai an ka samu Malam Abu Aisha ya zo ya tabbatar da wannan magana.
Ita ma nan an ce Aishar ita ce Aisha, ma'ana ana nufin ta ɗauko halaye irin na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen san malaman addini daidai da abin da shi ya bayyana ga malam da wasu abubuwa makamantan haka. Saboda haka
Sai dai bambancin Malam Abu Aisha da Murtala Bello, shi Malam Abu Aisha cewa ya halatta. Murtala Bello ta yi ba a yi. Sai shi Malam Abu Aisha ya ce a ana yi.
Da farko game da abin da ya faɗa na cewa ainihin wato malam ya kamanta Aisha Magaji Yusuf da Nana Aisha, har yake siffanta hakan da cewa abin kunya ne an kamanta ta da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan iya cewa wannan ba abin kunya ba ne ba, bal ma yin hakan halal ne, domin gaba ɗaya malamai sun haɗu akan cewa ya halatta a kamanta abin halitta da abin halitta. Abin da malamai suka haramta suka siffanta shi da kafirci shine kamanta mahalicci da abin halitta. Ka ɗauko siffofin Allah ka bawa bawa, siffofin da Allah yake banta da su ka bawa bawa, wannan kafirci ne. Amma kamanta abin halitta da abin halitta wannan tabbatacce ne a sunna, hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
To kun ga yanzu shi ya zo da magana ta ilimi. Kuna fahimta? To me yaya Malam Abu Aisha ya ce ana yi, shi Murtala Bello ya ce a abin da an kai ba daidai ba ne, an ba da misalin inda bai dace a ba da misali ba. Sai Malam Abu Aisha yake cewa siffanta Aisha Bichi da Aisha matar manzon Allah an siffanta ta ne wajen ganin girman malamai da mutunta su, kuma wannan ya halatta. Kuna fahimta? Ƙarshe ma har yake cewa yayi mamakin da Murtala Bello yayi wannan magana, domin ittifaki ne na malamai cewa siffanta abin halitta da abin halitta wannan ya halatta, ittifaki ne na malamai. Kuna fahimta? Har yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma siffanta wasu sahabbai nashi.
Sunna hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kamanta wasu ababen halitta da wasu, ya kamanta wasu waɗanda ba su kai wasu daraja ba da wasu. Misali, za mu samu cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kamanta wasu cikin sahabbansa da annaba, kamar Abu Dharr al-Ghifari, kamar da zo cikin wato Jami'ut Tirmidhi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yake so ya kalli ya ga zuhudin Annabi Isa to ya dubi Abu Dharr. Hadisi ne ingantacce. Har ma
Wallahi lokacin da nake kallon wannan sai da na fara tunanin wai Malam Abu Aisha na, domin akwai mamaki a ce malami malami ya zo da irin wannan magana. Kun san abin mamaki? Yanzu Malam Abu Aisha ya san akwai ittifaki na malamai na siffanta abin halitta da abin halitta. An ka samu Farfesa Makari ya siffanta malami ne Sheikh Sharif Saleh ya siffanta shi da manzon Allah, babban malamin musulunci Farfesa Sani Umar Rijiyar Ilimi yayi mai martani, Allah ya ƙara mai lafiya.
Yayi mai martani cewa ba daidai na ba, bisa ga kuskure na. Malam Abu Aisha ya san siffanta abin halitta da abin halitta ittifaqi na malamai. Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo yayi martani saboda an samu wani dan bid'a ya siffanta, kuma su Malam Abu Aisha sun ka goyi bayan Farfesa Sani Umar Rijiyar Ilimi. Ya san ga ittifaqin malamai, amma ya bashi suka goyi baya. Ashe wannan ya nuna dama Malam Abu Aisha ya san wannan fatawar da ya basuwa ba daidai ta ba, kuskure ta, fatawar da Murtala Bello ya basuwa ita a daidai. To amma yanzu ai abin da ya kamata ku tambaye ni, shi Malam Abu Aisha lokacin da Farfesa Sani Umar Rijiyar Ilimi ya darje matsalar, yayi ma Farfesa Makari wankin babban bargo, sai ga ɗaliban Farfesa Makari sun hito suna martani, suna cewa ai wannan tashbihi ne baligi, don haka ya halatta a shahi wajahu shabahi, a shahi mushabbahu bihi, a jahi adatu tashbihi, a kawo shi, ya halatta a ka'ida ta balaga. Sun ka dora kawo dalilai na falsafa na hankali. Daga cikin waɗanda sun ka zo suna kariya daga cikin ɗaliban Farfesa Makari akwai mahaukacin na Abul Fatahi. Tuburan na gigitacce na tuburan. Sai ya zo yana kariya. Kun san abin mamaki? Da ya zo yana kariya sai ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana siffanta sahabbai da annabawa. Kuna fahimta? Yana siffanta mi sahabbai da annabawa. Ya zo ya yi ta surkulle, ya kawo wanga, ya kawo wanga, ya kawo wanga, ya kawo wanga. Ya ce ai ga manzon Allah ya siffanta sahabi ne da Annabi Isa. Don haka abin da Farfesa Makari yayi daidai.
Zuga su Sayyidina Urwatu bin Mas'ud ne Saqafi, me alakansa da Annabi Isa? Amma manzo Allah ya kalli Sayyidina Urwatu bin Mas'ud ne Saqafi ya ce in ka ga Annabi Isa lokacin da manzo Allah ya Isra'i da Miraji, ya ce in ka ga Annabi Isa, in ka ga Mas'udu bin Urwatu ne Saqafi zaka ce Annabi Isa ne. Ashbahu nasi bihi Urwatu bin Mas'ud ne Saqafi. Manzo Allah ya ce kuma in ka ga Annabi
Kusa abin da zai ba ku mamaki, sai ga shi Malam Abu Aisha ɗin ga da ya zo yana son ya kare Asadus Sunna cewa daidai na. Sai kuna fahimta? Yana wa Abul Fatahi raddi. Da ya zo yi mai raddi sai yake cewa duk wanda ya zo yana faɗin irin wannan siffa dole a yadda ya yi kuskure. In ba wato magana kawo wani tawili a ce tashbihi ne baligi ko kaza bai dace ba, a yadda ya yi kuskure in ba isma aka son a bashi ba.
Wani ya zo ce zai wanke wanda ya faɗi wannan maganar, ya ce zai mata tawili, yunkurin ya mai da shi mai maganar masumi ne. Kawai gaskiya guda ɗaya ce, a bayyana a yadda cewa Profesa Makari ya yi kuskure cikin wannan magana. Kuma wannan fatawar da ya faɗa ɗaya ne daga cikin
Don Allah ya yi mai raddi ko bai mai ba? To wai sai gashi Asadus Sunna ya siffanta Aisha bishi da Aisha matar manzon Allah, sai ga Malam Abu Aisha abin da zai baku mamaki sai gashi ya nakaltu maganganun Abul Fatahi sawa'un bi sawa'in. Wai da irin hujjojin Abul Fatahi da su zai kare Asadus Sunna. Don haka sai ga shi Abu Aisha yana cewa ai ya halatta siffanta abin halitta da abin halitta, domin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Abu Zar al-Ghifari da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Alhali can ga Abul Fatahi ya ce manzon Allah ya siffanta sahabi ne da Annabi Isa. Ga Abu Aisha ya ce kuskure na ba daidai na.
Sunna hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kamanta wasu ababen halitta da wasu, ya kamanta wasu waɗanda ba su kai wasu daraja ba da wasu. Misali, za mu samu cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kamanta wasu cikin sahabbansa da annabawa, kamar Abu Dharr al-Ghifari, kamar da zo cikin wato Jami'ut Tirmidhi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yake so ya kalli ya ga zuhudin Annabi Isa to ya dubi Abu Dharr. Hadisi ne ingantacce. Har ma
Amma yanzu abin da ya kamata ku lura, Abul Fatahi da ya zo kare malami ne da waɗannan dalilan ɓatacce na bisa kuskure suke, amma shi Abu Aisha da ya zo kare malami ne Asadus Sunna shi daidai yake. Don Allah wannan sunna ta, wannan addini na, to abin da nika son ku sani ita wannan matsala zan ba da amsa ga duk maganganun da an kai, amma ƙalubale na gare ku shine ku amsa, ku amsa mi, ku amsa inda Asadus Sunna ya samo innaha Aisha. Cikin aljihu ne ya samo ta, annabi bai faɗi innaha Aisha ba. Wannan ina faɗi da babban murya ina maimaitawa. Wannan ishara ta ne ya kamata ku shiga taitayin addini na Allah na. Ba a cewa wai mu haɗa kai saboda mi ayi duk umniya, in duk faɗi abin da ba daidai ba ka yi min kara. Duk wata magana da wani zai yi aikin banza na. Sannan don Allah duk wanda ya zagi bai ko kamata ko yawaya shi ba. Ni abin da nika cewa awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izzan alayya karim. In nace ko wani kuje yayi ziza sai na tsawace shi, to kuje ya zan yana da girma kenan gar. Sannan wallahi ba zai taɓa yiwa ka ƙure mutum ka ƙure malami ne kuma ka hana mai zagi ba.
Don haka duk wanda ya zo yana zagi, ku bari sai ya ƙara zagi, a ce a kara maka Allahu innaha Aisha, in ka isa nuna shi cikin littafi. Shikenan, kakku yi magana komi da kowa. Duk wanda ya zo duk abin da zai cewa ku ƙyale shi a yi minti 10, minti 20, ce kai duk ka gama, nuna innaha Aisha cikin littafi. In babu, ka faɗa wa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tuban ma Allah, ya yadda yayi kuskure, kuma babu innaha Aisha. Mu mu ɗauka kuskure na ɗan adam ma muna kuskure, yana kuskure, kowa na kuskure.